Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gimbiya Sa'adiya, kashi na 10. To Fulani, ni ma na gode, dan Allah ki kwantar da hankalinki, insha Allah komai lafiya. Da haka suka yi sallama, yana kashewa ya dubi Yarima, fuskar shi baya buba fallasa. Amma Yarima, me yasa ka zaɓi haka? Ba za ka gane ba Shahid. Tun ɗazu ina kwance cikin ɗaki na datse bana jin daɗin jikina. Na ji gitta wasu Malam Audu suna maganar Sarkin Bilba, mahaifin Gimbiya Sa'adiya ne yayi zuwan bazata. Haka kawai sai hankalina bai kwanta da zuwan ba. Zuciyata ke saka mini cewa akwai abin da ya kawo shi. Ta iya yiwuwa akan magana auren Hafsa ne ya zo. Duk da cewa wasu sun ga fitowata, amma babu wanda ya san inda na nufa. Don haka dama wasu sun tambaye ni, na ce musu lambun baya na leƙa. Da haka dai na samu na fito. Ba na son koma gida har sai dare yayi, don a lokacin na tabbata ya riga da ya tafi. Idan a gaban shi ne ba lallai in iya faɗar wani abin da yake cikin zuciyata ba, saboda kwarjininsa da kuma girmansa da nake gani. Amma a bayansa komai zan iya faɗa duk wani abu da yake cikin zuciyata. Shahid ya dafa kafaɗar shi tare da faɗin, kuma wannan ma wani tunani ne mai kyau oga. Sallam ce sallar shi kenan ya dubi Shahid da duk damuwa ta gama bayyana a saman fuskar shi. Shahid, na rasa me yasa duk ka bi ka damu kanka. Ina so ka gane ni fa ba wai burina in bakanta ran iyayena kan rashin bayyana ta a gaban su ba. Zan tabbatar maka da haka idan ka ga yanzu na miƙe zan koma gida ba tare da ko shafa'i da wuturi na yi ba. A jiya zuciya Shahid ya sauke ya dubi Yarima Abu Sufyan. Ranka shi daɗe, a gaban ka kiran da Fulani ta min ya zarce 10. Duk tana sake tambaya ta ko na ji wani labari daga gare ka. Wallahi Yarima suna cikin damuwa sosai, shi yasa duka gani ma na damu. Ka kwantar da hankalinka to, ai yanzu zan tashi in tafi. Kai kaɗai? Ni kaɗai mana. Ko kana so mu tafi tare ne asirin kai tuna a ce dama can ka san inda nake. Murmushi Shahidi yayi ba tare da ya ce komai ba, kawai ya miƙe. Ni ma zan wuce gidanmu, su ma ce musu ne na tafi birnin Banut. To shikenan Shahid, na gode sosai. Daga haka suka rabu, kowannen su ya kama hanyar shi. Yarima Abu Sufyan bai wani nisa sosai bai ci karo da fadawan gidansu. Kusan mutum bakwai sun yi lakwas har girgin yi masa magana suke yi. Ranka ya daɗe, na kashe tun ɗazu sai neman ka ake yi. Baki ɗaya hankalin masarauta ya tashi. Fulani na can sai zubar da ƙwalla take yi. Mai martaba ko saƙa zuciya yake ta yi. Rashin ganin ka ba ƙaramin tashin hankalin al'umma yi ba. Allah dai ya sa lafiya. Cikin halin ko in kula ya ce, to ba gani ba yanzu? Mai martaba Sarki Sani ya zo ya tafi. Sharaf Zailani ya ce, ya zo tabbas. Ya zo da nufin a ɗaura muku aure kai da yarsa a yau ɗin nan. To kuma yallaɓai, ba na ji an ce wacce zaka aura ɗin ta rasu ba? Ko dai wata ce daban? Harare shi Jazuli yayi. Zailani, ka cika faɗi ko ba a tambaye ka ba. Yanzu kai a ina ka san wannan zancen? Zailani ya dafe bakin shi ba tare da ya ƙara cewa uffan ba. Aure kamar yaya? Shi mai martaba ne ya faɗa wa ko kuwa Sarkin Bilba ɗin ne ya nema? Zailani ya ɗanye kamar zai yi magana sai kuma ya kalli Jazuli ya yi shiru. Murmushin gefen baki Yarima Abu Sufyan yayi, ya san yadda zai yi. In dai har Zailani ya san wani abu akai to tabbas zai rattaba mishi komai idan sun koma gida. Biyu daga cikinsu ne suka yi gaba domin isar da saƙon ganin Yarima, yayin da sauran suka ƙarasa isa tare da shi, babu mai magana a cikinsu. Kabbara Sarki Abdulrahman yayi a lokacin da suka sanar mishi ganin Yarima Abu Sufyan. Duk da dai daman jikin shi ya bashi akwai damuwa, amma dai duk da haka ba zai samu kanshi da kwanciyar hankali ba. Fulani Maryama, dama na faɗa miki Yariman ki yana cikin kwanciyar hankali. Domin ko Abu Sufyan ba yaro ba ne bare a ce ya bata. Kin ga kuwa zance na ya tabbata. Bayan ta share kwallonta ta ce, mai martaba, ka san zukatan maza da na mata ba ɗaya ba ne. Damuwa ba za ta taɓa kushe mini ba har sai sanda na sami kyakkyawan bayani game da shi. Yanzu da na ji din ba gashi na share ƙwallon ba har ina murmushi. Ta saki tattausan murmushi. Shi ma mai martaba murmushin ya yana kasaita ya ce, to madalla, haka ake so ai. Yana gama rufe bakin shi Yarima Abu Sufyan ya shigo, fuskar shi baya buba fallasa, domin ko Zailani ya gama zai masa duk abin da ya sani dangane da zuwan Sarkin Bilba. Ya tsuguna a gaban iyayen shi ya gaishe su cikin ladabi, ya fara ajiye daidaitattun kalaman shi. Da farko dai ina mai neman afuwarka akan fita da ni ba tare da na sanar ma kowa ba. Babu komai Yarima, an yafe maka. Ya saki ajiye zuciya sannan ya juya ga Fulani Maryam. Umma Fulani ta dakatar da shi, ya isa haka Yarima, ni baka yi min laifin komai ba. Domin kuwa ɗa namiji kake ba mace ba. Mace ita ce ‘yar kulle. Kawai dai bana so kana nisa da gida ba tare da ɗan rakiya ko ‘yar rakiya ba. Ko da a ce Shahid ne ka nema ku fita tare. Domin ko wannan zamanin ba a ɗauki farautar rayuwar mutum a bakin komai ba. Wasu mutanen abin da suke so kenan, sai su faki ido har su samu nasara a kanka. Ya jinjina kanshi cikin ladabi ya amsa da, insha Allah za a kiyaye. Sannan abu na gaba, ka daina fita ka bar wayarka. Ka ga yau hankali na ya kaɗu sosai. Da a ce akwai waya a hannunka ina kira za ka ɗauka. Kaga sai hankali na ya kwanta. Shi ma ɗin za a kiyaye Umma. Ta murmusa cike da jin daɗi. To masha Allah. Ka je ka samu ka yi wanka ka ci abinci, sai ka zo mahaifinka zai yi magana da kai. Shiru yayi a wannan gaɓar bai ce uffan ba, sai ɗan sosa kunnen shi na hagu da yayi, sannan ya miƙe a bisa kafafun shi. Akwai muhimmiyar magana da nake so mu yi da kai. Ka yi komai a cikin lokaci ka zo kafin na shiga turaka. To Abba, ya furta haɗe da barin ɗakin. Yana jin tamkar tafin ƙafafuwan shi ba za su iya ɗaukar gangan jikin shi ba. Sai dai a yadda yake ji zuciyarsa na masa tiriri, babu abin da zai kasa faɗa wa mai martaba. Baya jin zai iya yin shiru a cuci zuciyar shi. Alƙawarin nan dai da ya ɗauka sai ya cika shi. Yana buɗe ƙofar ɗakin shi zai shiga, ya riƙa jin wata irin ƙara kaɗan kaɗan mai kama da ci da hadari. A hankali ya taka ya shiga cikin ɗakin, sai ji tamkar asitin kunnuwan shi ne ƙarar take. Ya tsaya cikin tunanin silar ƙarar, ba wai don ya tsorata ba.
Da ƙarfi ya ji an banka ƙofar ɗakin an rufe, tamkar iska ce ta ja ƙofar. Cikin lokaci kaɗan kuma sai daina jin ƙarar, sai wani haske da ya cure wuri ɗaya yana ƙoƙarin tunkaro shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ambata a bayyane. A take sai ga wannan hasken ya zama wani farin tsuntsu mai jajayen idanuwa. A hankali ya rinka saukowa har iso gab da Yarima Abu Sufyan, sannan ya tsaya cak. Duk iya dauriya da jarumtarsa sai da ya ɗan tsorata a yanzu kam. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Wai kai kuma me ka zo yi wurina?" Shiru tsuntsun ne bai motsa ba, hakan ya sa ya sake maimaita tambayar shi a karo na biyu. Sai a sannan ne tsuntsun ya yi girgiza da ƙarfi, sai ga wata takarda ta faɗo daga jikin shi. A hankali kuma ya ci gaba da tafiya, sai da ya je daidai jikin bango sannan hasken ya sake mamaye wurin. A take kuma hasken ya gushe, tsuntsun ma sai babu ko alamar shi. Cike da mamaki Yarima ya tsugunna zai ɗauki takardar, duk kuma sai ya tsorata, ya samu kanshi da kasa ɗauka. Gaban shi sai tsananta bugawa yake yi nufi ban ɗaki. Ya yi wanka sannan ya yi alwala ya fito. Bayan ya gabatar da sallar shafa'i da wutri da bai sami yi ba, ya yi tasbihi sannan ya yi addu'a sosai. Yana gamawa gaba gaɗi ya tunkari takardar nan da bismillah ƙunshi a bakin shi ya buɗe. Rubutun ajami ne a cikin takardar, sai zanen wani tsoho fuskar shi cike da suma, ga kuma wasu mata guda biyu daga gefen shi an zana. Kowaccen su fuskar ta kunshe da murmushi, sai dai babu wanda zai iya gane asalin fuskokin su waye. Da mamaki sosai yake sake duba zanen, daga can ƙasansa kuma ya ci karo da wata yarinya kwance an zana ta, ga wata daga samanta kamar za ta zubo mata. Bayan ya gama duba zanukan, ya koma kan rubutun da ke jikin takardar ya fara karantawa. Ka bi duk abin da zuciyarka ta saka maka, domin kuwa gaskiya ne. Ka yi amfani da iliminka domin tabbatar da gaskiya da kuma gusar da ƙarya. Wannan wata dama ce a gare ka. Kar ka yi sake wannan damar ta wuce ka. Taimako ne, jihadi ne mai girman gaske. Zan kasance tare da kai a duk lokacin da kake buƙatar wani taimako daga gare ni. Kar ka ji tsoro, shakku ko kuma kokwanto a kaina. Ba zan cutar da kai ba, ba kuma zan bari a cutar da kai ba. Kan shi ya dafe a daidai lokacin da ya kai ƙarshe, gaban shi na tsananta dukawa yana al'ajabin wannan abu. A hankali ya toni leɓen shi, ya ɗan limshe idanuwan shi. Da rashin kuzari ya samu da kyar ya ninke takardar, ya jawo lokar madubin shi ya jefa, sannan ya miƙe cike da kasala ya nufi barin ɗakin, domin ya tabbata mai martaba na can yana zaman jiran shi. Tun daga nesa mai martaba ya hango rashin kuzari a tattare da Yarima Abu Sufyan. Bayan ya iso gaban shi ya rusuna ya gaisar da shi, sannan ya koma nesa kaɗan da shi bisa tuntum, ya jingina kaɗan ya ce, "Na kammala komai, mai martaba." Sarki ya ɗago kan shi ya dube shi, "Har abinci ka ci?" Sosa kan shi, "Na sha kayan marmari dai Abba, kafin kwanta zan sha kofi." "To ka tabbatar ka sha, kar ka kwanta da yunwa." "Insha Allah," ya faɗa sannan ya sunkuyar da kanshi yana sauraron abin da zai fito daga bakin mahaifin shi. Mun tattauna ni da Sarki Sani na Bilba, mun kuma yanke shawarar haɗa ku aure kai da 'yar uwar marigayya Sadiya, wato Hafsatu. A take muka so a ɗaura auren, sai dai shi Sarki Sani ɗin ne ya ce lalle sai an ji daga gare ka, saboda ba zai yiwu a yi babu kai ba. Dalilin da yasa aka neme ka kenan amma ba a ganka ba. Ban so ya zaɓi hakan ba, saboda ko kana nan ko baka nan na tabbata ba za ka iya mini biyayya ba. Ba za ka taɓa baɗa mini ƙasa a idanuwa ba. Abin da duk na nuna ina so kai ma kana son shi ba tun yanzu ba, tun kana ƙaramin yaro. Duk da hakan dai sai ban ƙi ta tashi ba, na ce da shi su tafi kawai, za mu zo domin ɗaurin aure. Duk wasu kalamai da mai martaba Sarki Abdurrahman ya san za su kashe jikin Yarima sai da ya yi su. Sai dai ko ya zo ba sa Abu Sufyan ya ji zai iya masa wannan biyayyar ba. Jin mahaifin shi ya yi shiru ya sa ya ɗauka da faɗin. Abba, ya ɗan dakata saboda nauyin magana da za ta fito daga bakin shi. Abba, ina mai jin nauyi da kuma kunya faɗa maka cewa ba zan iya auren Hafsa ba. Halina da nata sun bambanta, kamar yadda babu ko haɗin halayyarta da na 'yar uwarta marigayya. Idanuwa Sarki Abdurrahman ya zaro yana kallon Yarima Abu Sufyan da tsananin mamaki. Abba, ko a musulunci kanwa aka ce a haɗa da miji bayan matar shi ta rasu, ba wai a haɗa shi da yayarta ba. Duk da dai ni ɗin ba a riga an ɗaura ba, amma tamkar an ɗaura ɗin ne, saboda ɗan lokaci kaɗan ne ya rage. Abba, inda a ce Hafsa yayar Gimbiya Sa'adiya ce, ko bana son ta wallahi zan aure ta. Sannan Abba, dakata mini Safiyanu. Ni kake faɗa wa'annan maganganun babu ko kunya a idanuwanka? Me kake nufi kenan? Ba za ka iya auren ta ba? In tunkari babban amini na Sarki Sani in shaida mishi ɗana Yarima Abu Sufyan ya ce ba zai aure ‘yarsa ba? Ina? Baka isa ba Yarima. Baka isa ba. Baka isa ka zubar min da kima ba. Baka isa a riƙa kallo na a matsayin wanda ba shi da iko da gidan shi ba. Tashi Yarima Abu Sufyan ya dawo gaban abban shi. Ya durƙusa durƙushin kneel down cikin sassanyen murya ya ce, "Dan Allah Abba ka yi haƙuri, ban yi domin ɓacin ranka ba. Sai dai bana so a samu matsala ne a gaba, duk da na san cewa Hafsa na sona. Amma akwai matsala. Matsalar ba wai iya rashin san da nake mata ba ne, sai da rashin tarbiyyarta." Ya ɗan yi shiru yana kallon yanayin mahaifin nashi. Akwai abubuwa da na ɓoye su ban faɗa maka ba, kuma na tabbata shi ma mai martaba ɗin bai faɗa maka ba. A lokacin da na fara zuwa, ba a yadda an fito min da 'yan matan duka biyu ba, duk da cewa ka faɗa mini cewa su biyu ne, a cikinsu zan zaɓi ɗaya. Tun shigowa Hafsa na fahimci rashin tarbiyyarta. Mahaifin nata ma kanshi babu wani ladabi a ɓangarenta. Ga san nuna isa da zaƙewa. Ina ganin yanayin da sai na ji san bata kwanta mini a rai ba. A nan na nemi ganin cikon ɗayar. Tun nan sai na gane akwai tsantsar ƙiyayya a tsakaninsu. Abba, Halimatu Sa'adiya ta fuskanci duk wata kyara, tsana gami da tsangwama daga wurin su Hafsa. A ɗan zaman da ni ranar duk na fahimci haka. Na fahimci ba mahaifiyarsu ɗaya da Hafsa ba. Na fahimci irin azabtar da ita da suke yi. Kuma ga dukkan alamu babu wani hukunci da yallaɓai sarki ke yi. Ban tabbatar da hakan ba sai dab da rasuwarta, wasu irin kalamai da suke fitowa daga cikin bakinta wanda suka tsoratar da ni, suka kasa fice min daga cikin zuciya. Ya ɗan rantsa idanuwan shi, saka tafin hannun shi na dama ya shafe fuskar shi. Abba, ni zargina ma da haɗin bakin saurin mutuwar Gimbiya Sa'adiya.
Ka rufe mini baki, Safiyanu. Da ƙarfi sarki ya wannan magana har sai da ya jawo hankalin masu gadin ƙofar shi. Wasunsu suka iso da gudu domin jin ko lafiya. Hannu ya nuna musu alamar su tafi. Da hanzarin su ko suka bar wurin. Tsananin ƙiyayyar da kake ma Hafsa har ya kama kana neman yi musu ƙazafi? To ka rufa wa kanka asiri, Safiyanu. Wallahi idan ka ɗauko kanka magana babu ruwana, ba zan shiga ba. Gyaɗa kai Yarima yi. Wallahi Abba, gaskiya nake faɗa maka. Dukkanin alamu sun nuna mutanen nan su ne suka kashe Halimatu. Kafin ta rasu ta bani haske da ya gama bayyana haka. Sai dai bai gama bayyana ba sai bayan ta rasu. Kuma sun yi haka ne duk dan kan aure Sadiya. Tunda idan har babu ranta ai dole in haƙura da ita in koma kan yayarta. Abba, za ka tabbatar da haka ne idan ya kasance mai martaba sarkin Bilba ne da kanshi ne haɗin aure na da Hafsa. Ba wai kai ka nema ba kamar na farkon. Shiru sarki Abdulrahman yana nazartar kalaman Yarima. Gaskiya a wancan karin shi ya fara neman su kulla zumunci. Shi ya kai hoton Yarima Abu Sufyan a lokacin da sarki Sani ya nemi haɗa 'ya'yan shi auren zumunci da 'ya'yan sarakuna. Amma yanzu da kanshi sarkin ya zo neman auren, wanda ba a san ɓangaren mace da wannan ba. Ganin kalaman Yarima na niyyar yin tasiri a zuciyar shi, yasa ya kuma tamke fuska. Yarima, baka da sauran magana da zaka faɗa mana a yanzu. Ina ga ai ka gama zazzage duk ta cikin ka ko? Sai ka tashi ka tafi. Kuma kunyata ni da kake sanyi Allah ya fi ka, ba zan taɓa kunyata ba. Ka tashi ka tafi ka bani wuri. Abba ya furta cikin damuwa. Ka tafi kawai Yarima, je ka ko kuma in barka da duniya. Babu yanda Abu Sufyan bai yi ba domin yayi wata maganar, amma sarki ya hana. Hakan yasa ya tashi jiki babu kwari kawai ya wuce ɓangaren shi. Dukkan wanda zai gan shi sai ya tabbatar da akwai damuwa. Yarima da sarki Abdulrahman ke tsananin so, yake ganin darajar shi, yake kyautata mishi a koyaushe. Amma yau shine ke ma wannan faɗan, har ma yana kin sauraron maganar shi. Shi kanshi sarkin ko kaɗan babu kwanciyar hankali a tattare da shi. Fulani Maryam ta tambaye shi yadda aka yi, amma baya da nutsuwar yi mata wannan bayanin, haka yasa ta dangana da ya shiru. Sai dai tana da yakinin Abu Sufyan bai amince ba, domin ya kinkisa mata ƙiyayyar da yake wa Hafsa tun zuwan shi na farko masarautar Bilba. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri ka yafe ma Abu Sufyan, na tabbata ba zai ƙi Hafsa haka kawai ba. Ka yi mishi uzuri ka saurari ta bakin shi." Cikin damuwa ya kalli Fulani Maryama. "Wato dama kun haɗa baki ne bayan da labari ko? To lalle na gode da wannan sakai da kuka yi mini. Na gode da juya mini baya da kuka yi, Maryama. Ashe har akwai alfarmar da zan nema daga gurin Safiyanu ko haɗa baki ke da shi ku kasa yi mini ita? Babu komai, kunya dai ce na ji ta, ko in ce zan ji ta. Sai dai ina so ki tuna cewa ba Abu Sufyan ne kaɗai ɗana ba, ba Abu Sufyan ne kaɗai na haifa ba. Zan kira Yarima Bukar idan gari ya waye, in umarce shi da ya ƙarin mata ta biyu da Hafsa. Na tabbatar ba zai faɗa mini ƙasa a idanuwana ba. Zai karɓi zaɓin nawa hannu bibbiyu." Ya juya ya bata baya. Cike da dakewa ta ce, "Amma dai ranka ya daɗe, ya kamata kai ma Abu Sufyan uzuri. Ka tuna a wancan karan, dawowar shi kenan ƙasar ka umarce shi da ya je zaɓi mata aure a ƙasar Bilba. Bai kuma samu ka bai amince. Duk da cewa babu tsarin aure a tattare da shi, haka ya dangana ya kuma cika maka zaɓin ka. Ranka ya daɗe, me yasa a yanzu zaka ki tuna alkhairin da ya maka na baya? Sai sharri ƙwaya ɗaya tak da ya maka yanzu. Ya kamata ka yi tunani. Yadda bai masa maka ba da farko, tabbas a yanzu ma yana da dalili. Dalilin da ya kamata ka tambaye shi, ba wai ka yi fushi da shi ba. Kuma dai me zaki faɗa Maryama, ki faɗa, ni dai na gama magana ta." Ba ta da zaɓin da ya wuce ta yi shiru kawai tana bin bayan shi da kallo. Ita babbar damuwar ta ma Yarima Bukar da ya ce zai kira ya aura mishi ita. Ta tabbata daga ita har Abu Sufyan za su kwashi takaici, domin dama babu jituwar kirki a tsakaninsu. Yarima Bukar san dizgi da wulakanci, Yarima Abu Sufyan kuma zuciya. San baya ɗaukar wulakanci da raini. Wannan dalilin yasa ba sa jituwa, har ita Fulani Maryaman abin ya shafe ta. Washe gari da sassafe saƙon mai martaba ya riske Yarima Bukar. Dama mai martaba fushi yake yi da shi bisa ga wasu talakawa da ya zalunta. Yana jin kiran ko sai ya ɗan ji daɗi, dan ya tabbatar ƙarshen fushin ya zo kenan. Tafiyar daga gidan shi zuwa ɓangaren mai martaba ba wata mai nisa ba ce, amma tsabar mulki da ƙasaita a bisa doki ya je. Bayan ya sauka ya isa ɓangaren Sarki Abdurrahmanu, cikin girmamawa ya gaishe shi. Bayan ya sauka ya isa ɓangaren Sarki Abdurrahmanu, cikin girmamawa ya gaishe shi, amma bai ko kalli inda Fulani Maryama take ba. A tunanina babu aikin da zan saka ɗan ciki na ya ƙi mini. A zatona ko mutum na ce ɗan ciki na ya kashe zai kashe tare da rufa mini asiri. Sai dai ashe tunanin banza ne na yi, ban can ko daidai ba. Dago kai Yarima Bukar yayi dan a tunanin shi ne yayi laifin. Umarni ne zan baka, Bukar. Idan kuma kai ma ba za ka yi ba ɗin irin na Abu Sufyan in sani. Idan kai ma kunyata ni ɗin za ka yi babu damuwa, sai in samu raina haƙuri. Yarima Bukar na jin haka sai ya murmusa a cikin zuciyar shi. Dama magulmata sun gulmata mishi an samu saɓani tsakanin mai martaba da ɗan lelen Yariman nashi. Sai ya ƙaryata su dan bai ga wannan ranar ba. Ranka ya daɗe, baka da wani abu da zaka saka ni wanda zai gagare ni. Babu abin da zaka hana ni da zan ƙi daina shi. Shi kanshi mai martaba dan daina san Bukar yi mishi aikin ne, amma ya san ƙarya yake ce babu abin da zai hana shi ya ƙi hannuwa. Bukar san ba mutumin arziki ba ne. Mugun shaye-shaye ya gama lalata mishi ƙwaƙwalwa. Ga tsantsar tsanar talakawa da yi. Bukar, so nake ka nemi auren Gimbiya Hafsa 'yar sarkin Bilba. 'Yar uwar Gimbiya Sadiya da Sufiyanu zai aura ta rasu. Ka cika mini wannan burin, kar ka bari in ji kunya. Murmushi Bukar yi. Babu komai Abba, na amince zan aura Hafsa. Na maka alƙawarin cika maka wannan burin naka. Murmushi shi ma yi tare da shi ma Bukar albarka. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Game da gasar saurin yin comment, a yau dai ba mu samu ƙari ba, ba mu samu saƙon wani wanda ya cika alƙawari daga cikin waɗanda suka yi mana alƙawarurruka ba. Sai dai mun samu wani matashin mawaƙi mai suna Imran daga Kano, Da ya alƙawarin shi kuma zai waƙi duk wacce ne nasara, Allah ya saka masa da alkhairi. Kana kuma Juwairiya Munir, wacce ta yi alƙawarin yin kek mai tambarin Tsakar Gida da za a ba wa duk wacce ta yi na ɗaya. Ta ƙara aiko mana yadda abin yake tafiya, kamar yadda za ku gani a gaba. Masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai shawarwari suna ta yawa kan yadda za a yi da wannan kuɗi da aka tara, wanda har suka kai kusan 80,000 da wani abu. To ga duk wanda ya ba da shawara, muna matuƙar godiya ga shawararsa, shawarar ku suna da matuƙar muhimmanci kuma a kansu ne za mu yi aiki. Sai dai kuma ba ni kaɗai zan yanke wannan hukunci ba. Duk da dai cewa ban taɓa buɗe group ba, a wannan karan zan buɗe group chat wanda zan saka iya 'yan Tsakar Gida wanda suka ba da wannan kyauta, inda za mu yanke shawara abin da ya kamata a yi da wannan kuɗi. Dukan ku 'yan Tsakar Gida, shawarar ku tana da amfani, amma ina ga waɗanda suka ba da gudunmawa za su fi kowa haƙƙin ba da shawara abin da ya kamata a yi da kuɗin da suka ba da. Kuma wannan shawarwari da ku aiko dai ta ɓangaren tsokaci, da su ne za mu yi amfani. Daga nan sai a tattauna a tsaye da abin da ya kamata a yi. Ina ƙara godiya a gare ku 'yan Tsakar Gida bisa ga yadda kuke bibiyar wannan shiri, da masu fatan alkhairi, da masu comment, da masu rige-rigen cin gasa, da waɗanda suka ba da tallafi domin inganta wannan al'amari. Allah ya saka da alkhairi. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 11. Ku ci gaba da kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.
Beats Amjad Records.
Kalmar so tana nufin abin da zuciya ta so, amma ana wa ɓangaren rai ne da rayuwa. So ne lagon mutane biyun da shakuwa, mai kama ɗan adam da aljan da beguwa. Domin mu gane so sai mun ƙara nutsuwa, don dole dole so shi ke kai mu koguwa. Ina da tambaya.